Hakimanmu da kake gani da sarakunanmu da kake gani, duk wani badakala da su ake yin ta. Ba wani boye-boye da zamu yi. Hakimanmu da kake gani suna da sa hannu. To dama yan bindiga ɓoye suke? Ai dama ba a ɓoye suke ba. Ai dama ba a ɓoye suke ba. Wanda dai ya bayyana, wanda dai a ɓoye shi ya ɓoye, amma asalin masu abu ai su ma sun san ba ɓoye suke ba. Sanadiyya an kai shanu daji, an kai shanu kasuwar yar daji, barayin sun ce ya sai, yace shi ba zai sai da kayan sata ba. Sanadiyya ya ki sai da shi wannan shanun, kuma ya ki ba da kai haɗin kai a sayar, sun ka shigo har cikin garin mu. Kaka garin Bungudu akwai sojoji, akwai police station ɗin yan sanda cikin ta da wajenta. Ko da yaushe zaka samu jami'an tsaro, kamin ma ka shigo akwai sojoji, tunda a bakin local government din mu sojoji suke. Amma a haka sun ka shigo, sun ka kashe shi, sun ka halbe shi, sun ka kore shanu, sun ka tafi su barayin.
Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da bala'in hare-haren 'yan bindigar daji, waɗanda suke kama mutane su kashe, wasu lokutan ma sai an biya su kuɗin fansa. Ga misali, a watan da ya gabata sai da 'yan bindigar dajin suka sace shugaban ƙaramar hukumar Bungudu tare da hallaka wasu mutum biyar, ciki kuwa har da wani ɗan uwansa na kusa. Mun zanta da wani mazaunin ƙaramar hukumar ta Bungudu wanda ya bayyana irin tsananin bala'i da fargaba har ma da rashin tabbas ɗin da al'ummar yankin ke ciki da jihar ta Zamfara ma baki ɗaya, inda ya bayyana cewa hatta batun zuwa kasuwa ko taron suna da fitowa sallah a masallaci, jama'a na fitowa ne babu tabbas komai ka iya faruwa da kai. Yanzu haka daga ina muke magana?
Yanzu haka insha Allah suna na Haruna Yahaya, ni dan Bungudu ne cikakke.
Galibi kusan a iya cewa nan jihar Zamfara wannan ibtila'i da ya faru kusan shekaru. Ka yi mana ƙarin bayani a halin yanzu kai tsaye wannan hali za a iya cewa ma na farko yankin Bungudu yana ciki.
To tsakani da Allah, a yanzu dai halin da Bungudu take ciki hali ne na sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin halin da Bungudu take ciki yanzu, Allah ne zai fitar da ita, sai kuma shugabanni idan sun yi da gaske. Domin duk abin da ake gani kamar ya zo ya yi sauƙi, to ka kullum kamar karuwa yake, ba wani sauƙi da yake. Yanzu haka Asabar wannan ta wuce, mutum wanda an ka ɗauka, za ka ji in ka yi magana da wannan wayanda ma muke zuwa wurin su, in ka ji su ce maka wannan ya ce maka ai mutum ya yi 100, wannan ya ce maka mutum 70, sai ka rasa mata kamar nan wanne ne za ka riƙewa a ciki. Sai mata da 'yan yara ga sunan mun gani kowa kuka yake, amma za a ga shugabanninmu ba ta kan wannan abun suke yi ba. Yanzu haka shi yayan wannan din wanda an ka ɗauka yanzu a Bungudu.
Shi shugaban ƙaramar hukuma.
Shi shugaban ƙaramar hukuma, yanzu haka yayan shi jiya ya rasu, wanda an kalba da bindiga. Yanzu haka yayan shi ya rasu.
Duk aikin 'yan bindigan ne.
Aikin 'yan bindiga ne, radda sun ka zo sun kalbe shi da abin sun ka halbe shi da bindiga. To yana asibiti ne yana jinya. To ai shi ne bai mutu ba, mutum huɗu sun ka mutu, ai shi ne na biyar da an ka halba. Shi saboda bai mutu ba shi yasa ka ji ba a sa da shi ba. To yanzu ya mutu, shi ne cikon na biyar. Shi kuma wancan yana hannunsu.
Na'am. Shi shugaban ƙaramar hukuma kenan.
Shi shugaban ƙaramar hukuma yana hannunsu.
Akwai bayanan da suke nuna waɗanda suka sace shi ɗin sun yi magana da 'yan uwansa ne ko iyalansa?
To har yanzu dai ba wata takamaiman magana. Ba wata takamaiman magana wadda za a cewa ga ta tsayayya ce ita za a riƙe, ko a ce kuɗi suke nema, har yanzu ba wata tsayayyar magana. Yanzu dai ni abin da ne takamaiman magana wadda za ka ji wannan in ka zauna da wannan ya ce maka kaza, mu waɗanda mun ka ji waɗanda muke kusa gari, saboda ni misali ya ga yaya na ɗan uwansu ne, abokin shi ne, shi mai gida ne, mai gidan yayana ne. To abin da suke magana ko za a kawo miliyan 40 da mashin, miliyan 100 da mashin 40.
Su 'yan bindiga.
Su 'yan bandit. Kai yanzu dan Allah in ba dan ɗan kidnapper ya samu dama ba, ina zai ci a kawo mai mashin 40 ya kai shi gidan uwa?
Tun gabanin faruwar wannan al'amari ma abubuwa ne da ake jiyo su daga can nesa har tsautsayi kuma Allah ya ka abin ya zo ya faru akan shi shugaban karamar hukuma. Wataƙila kuna ganin kamar akwai wani abu mai kama da sakaci daga hukumomi?
Ai sakacin ma yayi yawa. Ai ba wani faruwar shi daga nesa. Tunda mu yanzu an muna ai. Duk wanda ya san ciyoyin mu ka sha ruwa ya san abu gaba abu dan tsito mai sai da mai sana'a shanu a kasuwar daji. Sanadiyya an kai shanu daji, an kai shanu kasuwar yar daji, barayin sun ce ya sai, yace shi ba zai sai da kayan sata ba. Sanadiyya ya ki sai da shi wannan shanu, kuma ya ki ba da kai haɗin kai a sayar, sun ka shigo har cikin garin mu. Kaka garin Bungudu akwai sojoji, akwai police station ɗin yan sanda cikin ta da wajenta. Ko da yaushe zaka samu jami'an tsaro, kamin ma ka shigo akwai sojoji, tunda a bakin local government ɗin mu sojoji suke. Amma a haka sun ka shigo, sun ka kashe shi, sun ka halbe shi, sun ka kore shanu, sun ka tafi. Bayan sun tafi fa su barayin, bayan sun tafi can ba a daɗe ba sun ka dawo gidan Alhaji na Jaja, shi ma sun ka zo sun ka kore mana shanun shi, duk da namu sun ka hada da shanun sun ka kore.
Sannan an ka dawo, hukumar Bungudu ta dawo ta sun ka haɗa kai da wasu mutane kuma an ka kama 'ya'yan Alhaji na Jaja, an ka tai an ka ɗaure su. An ka ce wai ai da su an ka sa, da su an ka sa, su sun ka sa hannu an ka sace shanun babansu. Akalla mutanen nan ba su hito ba, an yi asara ta miliyan 1. Sannan an ka kai da su an ka sako su. Ga asarar shanu su kuma ga wahalar da sun kasha. Wayanda suka zarge su nan suke daga police station din local government din mu ce, sai wasu da muke da su nan cikin garin mu waɗanda su da su ake haɗa kai, duk abin da ya faru da su ake haɗa kai a ci amanan na gida, da su ake haɗa kai a ci amanan na gida. Duk abin da za ka ga ya faru, mu a matsalar abin da ya shafe mu cikin garin, matsalar munafukai gare mu.
Kamar informers kenan?
Ai ba informer ba, masu zaman gidan waɗanda kuke gani, hakiman mu da kake gani da sarakunan mu da kake gani, duk wani badakala da su ake yin ta. Ba wani boye boye da za mu yi. Hakiman mu da kake gani suna da sa hannu, ko da ba su da sa hannu kashe mutane, amma wasu abubuwan da suke faruwa da mu suna da sa hannu a ciki.
A nan wane yanki kenan?
A nan cikin garin Bungudu na jihar Zamfara, ko da ba su da sa hannu a kashe mutane, a dai abubuwan da suke faruwa, domin duk abin da za ka zo da shi a shigo da shi, idan ka shiga kai kana tunanin kana da waɗanda za su tsaya maka, a'a, sai su zagaya da su za a haɗa kai a ƙwace ɗan abin da yake hannunka.
Mai sauraro zai ce kamar wannan magana da kake yi akwai matuƙar nauyi, kamar mecece hujja da za ta tabbatar da haka?
Ai malam, hujja sai dai in dai kai dai hujjoji yanzu kai dai ai sai dai Allah da ya sauwaƙe. Amma hujjoji ai suna da yawa, hujjoji suna da yawa, ba wani abu dai da za a ce, amma dai hujjoji suna da yawa.
Waɗannan abubuwa duk da suke faruwa, a iya saninka kamar mutum nawa watakila waɗanda wasu kasansu ko kuma labarinsu kake ji waɗanda tasilar 'yan bindiga a cikin garin Bungudu suka rasa rayukansu?
Tasilar 'yan bindiga, to ai mutumin da ya rasa yan shi a cikin Bungudu tasilar 'yan bindiga, ai gaskiya sai dai kawai ka faɗi ya abin da ka sani. Amma gaskiya mutumin da ya rasa rashin ta hannun 'yan bindiga, tsakani da Allah suna da yawa. Don wasu ma ba zai iya kama sunansu ba. Tunda ka ga yanzu gashi na faɗa muka na farko, ai kaga akwai abu namu a ciki.
Shi ya kuke da shi?
Wanda shi yayanmu ne, matsayin yaya yake gare mu. Shi har gida an ka zo an kashe shi.
Saboda ya ƙi karɓa shanun sata ya sayar.
Saboda ya ƙi karɓar shanun sata ya sayar, har gida an ka zo an ka sa bindiga an ka halbe shi.
Wannan bayani da kake yi, wani zai ce ai kamar wannan yana nuna 'yan bindigar ma ba a ɓoye suke ba kenan.
To dama 'yan bindiga ɓoye suke? Ai dama ba a ɓoye suke ba. Ai dama ba a ɓoye suke ba. Wanda dai ya bayyana, wanda dai a ɓoye shi ya ɓoye, amma asalin masu abu ai su ma sun san ba ɓoye suke ba. Duk wani hukuma wadda take zama daga bakin yankin Zamfara, in ka ɗauko misali daga bakin Tsafe abin da ya kawo kwashe kwashe, ai duk hukumar da za ka tsaye a nan wurin ya san ɓarawo ba ɓoye yake ba. Taron su ne ba za su iya ba. Haka duk hukumar da take cikin Nahuce, yanzu misali wani ɗaukar da an kai Nahuce, an ka shigo Nahuce an ka ɗauki mutane shekaran jiya Asabar ɗin da ta wuce. Akwai jami'an tsaro a nan yar daji fa. A junction na yar daji akwai jami'an tsaro, a cikin Nahucin akwai jami'an tsaro. To yau ɗin nan da kake gani ina maka mai yau, jiya da daddare sai da sun ka zo Nahuce. Jiya sai da sun ka zo Nahuce.
Mu dawo nan cikin garin mutanen waɗanda kake bayanin cewar ka san su kuma ta sanadin 'yan bindiga suka rasa rayukansu. Mu je ga mutum na gaba, akwai wanda kai bayanin Alhaji na Jaja. Shi kuma yaya kake da shi?
Ai shi wannan yadda muke da shi kamar mahaifin shi, matsayin yawa yake gare ni. Su kuma 'ya'yan shi matsayin 'ya'ya suke gare ni.
Me yaya al'amarin ya faru shi da shi?
Shi ai abin da ya faru, kamar misali mutum ne kaga da rai da dukiya, da an ka zo an haƙwace dukiyar, kaga ai tamkar su sun haka shi kenan. Da an ka zo an haƙa an ka kame dukiyar kuma ga yaran shi an je an ɗaure, to ai kaga dole ga tsufa ya zo kuma sai bugawa zuciya ta zo, daga nan sai rai halin shi.
A irin wannan al'amura da suke faruwa kusan yaushe ana jin hukumomi suna bayanin cewar an tanadi jami'an tsaro waɗanda a shirye suke awa 24 da sadda aka ji kururuwar faruwar wani abu a tura. Wani yake nuna a nan yankin Bungudu babu wannan?
To wai idan za a ce an tanadi mutane, an tanadi jami'an tsaro waɗanda suke tsare rayukan talakawa, ta yaya za a yi a ce ɓarawo ya zo ya awa 1, 2 zuwa 3 zuwa 4, ya awa 5 yana buɗe wuta da mutane? To jami'an tsaron daga Abuja su taso? Jami'an tsaron fa suna nan cikin Zamfara, suna nan kusa gare su. To su suna ina har an kai awa 1, awa 2, awa 3 ana tattara mutane? Yanzu dai ka san ko kai yanzu ɗan jarida da a cikin gari an ka ce ka haɗa mutum 100, ai an baka wahala. Awa nawa za ku sha?